Fuskokin 'yan mata biyu kenan da suka gudo daga hannun 'yan Boko Haram bayan kwashe shekaru 9 a hannunsu tun bayan da aka sace su a makaranta kamar yadda kuke gani. Ma'ana dai 'yan matan Chibok da aka sace tun a shekarar 2014. Waɗannan matan su ne dai matan da suka gudo kamar yadda rahotanni a wannan rana ta Talata ya bayyana, wanda suka haɗa da Esther Marcus da kuma Hauwa Muta. Inda rahotannin suka tabbatar da cewar waɗannan mata sun samu nasarar tseratowa ne daga dajin Sambisa bayan da sojojin Najeriya suke ci gaba da lugudan wuta a wannan daji akan mayaƙan na Boko Haram. Waɗannan 'yan mata dai da kuke gani suna cikin jerin mata 276 waɗanda aka sace su a makarantar sakandare ta 'yan matan Chibok da ke a jihar Borno tun a shekarar 2024. Inda rahotanni suka bayyana waɗannan mata guda biyu, ɗaya ta fito ne daga ƙauyen Chibok ɗin, inda kuma ɗayar aka bayyana ta a matsayin 'yar ƙauyen Zilak. Wanda rahotanni suka tabbatar da cewar tun a wancan lokacin da aka sace waɗannan 'yan mata, guda 57 daga cikinsu suka samu nasarar tseratowa. Inda daga bisani kuma a shekarar 2018 aka sako guda 107 daga cikin waɗannan 'yan mata. Kazalika a shekarar 2019 aka ceto guda uku daga cikin waɗannan ɗalibai mata. Sannan a shekarar 2021 biyu daga cikin waɗannan ɗalibai mata su ma suka shaƙi iskar 'yanci. A shekarar 2022 kuma aka samu nasarar ceto guda tara, wanda ya rage 'yan mata 98 a hannunsu kafin waɗannan guda biyun da suka tserato. Har kawo wannan lokaci dai rundunar sojin Najeriya na ci gaba da lugudan wuta a wannan yanki na Sambisa.